Rabbuhu fataba alaihi wa hada. Shi tasa ta kare, ba abin da ya hada wancan da wannan. Kuma fa ku kalli shi Annabi Adamu mai ganyen bishiya fa yaci, ganyen bishiya yaci. Kai za a kawo wannan ayar? Allah ya ce zalunci ne cin ganyen bishiya. Ka san adadin sahabin da wannan sarkin naka ya layya da su? Ka san adadin wanda ya kwankwada wa dafi? Ka san wasiyar da ya irin abin da aka kwankwatsan da aka a cikin yayin manzon Allah? A hurka kawai Yazidu sai da ya kashe sahabi 700. Aka buɗe bijircin ‘yar sahabi a kan kabarin manzon Allah cikin Madina, sai da aka wa ‘yar sahabi 1000 cikin shege a cikin Madina. Rundunar yakinsa da suka ci Madina da yaƙi, sai da wuta ta babbaka har kabarin ma'aiki, sai da ta kai ga kwana 7 ba a yi sallah ba a harami. Sai dai lokacin sallah a ji manzon Allah yana kiran sallah. Wannan gwanin naka abin da yake nan, shi ga abin da ya ga abin da ya dasa a bayansa aka yi a bayan manzon Allah. Kake daidaita shi da kakan talikai Annabi Adamu. Ganyen bishiya ya ce ke ta koke koke, rabbana inna zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Mun ci ganyen bishiya, Allah in baka yafe mana ba mun shiga uku. Kake hada shi da wanda za a tsinko kai na irin su Ammaru a kawai ce mun kashe su sai ni, da wanda ya ci ganyen bishiya ya rasa inda zai sa kansa, kake daidaita shi da wannan sha jini saboda baka san me kake ba. To za mu je lahira yadda ka ce za mu haɗu da kai. Yadda a duniya ta bayyana baka da gaskiya, a lahira za ta bayyana ninkin haka. Mu ce gaba saboda abin da yawa.
Annabi Musa lokacin da ya kashe wancan mutumin da ya zo zai shiga cikin garin Madiyana, ya tabbatarwa da kansa cewa qala rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li innahu huwal ghafurur rahim.
Allah ne ce da Annabi Musa azzalimi? Annabi ne ce da Annabi Musa azzalimi? Ya dan mutum ya tazaru ya kaskanta kansa ga Allah, ka ɗauko shi kana daidaita da wanda annabi ce ma azzalimi. Mu ce gaba.
Yunus bin Matta da Allah ya ce wa zannuni idh dhahaba mughadiban fa dhanna an lan naqdir alayhi fanada mi alla ilaha illa anta subhanaka inni min. In ka ga ma ka ci gaba da kiran Annabi Yunus bin Matta azzalimi, dan ya faɗa daga bakin shi ya ce inni kuntu minaz zalimina, ina daga cikin azzalimai.
Allah shi ya ce da Annabi Yunus azzalimi? Ya zo a riwayar Bukhari da Muslim, annabi ya ce mai azzalimi, cewa ma babu kar wani ɗaya ce na fi Yunus ɗan Matta. Haka annabi ya ce, kar ka ga wannan abin da suke da Allah ya ce ka kiyayi kanka girman sagun Allah. Kar ɗayan ku ya ce kar ya ce kar wani ma ya fifita ni ji manzo Allah, ni kai na in ji annabi, kar wani ku ya fifita ni kan Yunus ɗan Matta. Kake haɗa shi da wanda annabi ya ce masa azzalimi, da bakinka ka yadda ya faɗa. Kake daidaita shi da wanda annabi yake tawalu shi kuma yana cewa kakku fifita ni a kansa. Yanzu waɗannan su za a ba a shiga aljanna? Maɓarrata masu taɓar gaza irin wannan? To mu bashi ya je gaba dan da ragowa.
Sannan akwai abubuwa da yawa da Allah ya kira su a matsayin zalunci. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la yaskharu qaumun min qaumin asa an yakunu wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khairan minhun wala talmizu anfusakum wala tanabazu. Sai ce bi'sa lismul fusuq ba'da al-iman wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun. Da haka kaga azzaliman suna da yawa. Yanzu duk gaye gayen nan zaka rasa yadda zaka yi da su. Ko kuwa Allah ya ce mutum ya sama kansa suna na fasikanci zalunci ne in mutum bai tuba ma. Wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun.
Dan Allah jama'a ku ji wannan daƙiƙanci. To yanzu wannan kwata sai ko dalmiya shi. Allah ya ce ka ba sa wa kanka sunan banza, sunanka azzalimi. Ya wanda ya zubar da waɗannan jinai ne, ku duba abin da ya hujur dan addi. Ku duba abin da ya Alhassan. Ku duba wasiyar da ya abin da aka yi Alhussaini.
Idan bai sa sunan banza ga abin da Allah ke faɗa, in bai tuba ba ga yadda za a yi mai ya wanda aka yanko kan Ammaru ya ce na yi sai ni. Shi kuma a zaluncin nasa a wani babun yake? Kwatarsa yake wannan ko dilmiya shi? Saboda ba lokaci mu je gaba.
Sannan Allah sai ya haɗa ɓangarorin guda uku, ya ce summa awrasana alkitaba alladhina istafaina min ibadina, sannan muka gadar da littafin mu akan wanda muka zaɓe su daga cikin bayan mu. Faminhum, sai ya ce a cikin bayan akwai zalimun li nafsi, gashi yana da imani, musulmi ne, amma me zalimun li nafsi. Duk mutumin da ya aikin sako, Allah ya zalunta ko kansa ya zalunta? Sai ya ce wa minhum, a cikinsa akwai muqtasid, wanda yake tsaka tsakiya. Sannan wa minhum sabiqun bil khairati bi idnillah, a cikin sa akwai wanda ya tsere da alkhairi da izinin Allah. Da zalimun li nafsihi da muqtasidun da sabiqun bil khairati bi idnillah, sai Allah madaukakin sarki ya ce wato zalika huwa al-fadlul kabir. Da zalimun li nafsihi da muqtasidun da sabiqun bil khairati bi idnillah, sai ya ce jannatu adnin yadkhulunaha, aljanna ta zama sai sun shiga. Shi yasa baka isa ka hana ashabbai shiga aljanna ba. In ka fassara shi da kalman alfi'atul baghiya ko jama'a azzalima, ka fassara shi haka, to fa minhum zalimun min wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khairati bi idnillah, zalika huwa al-fadl al-kabir. Daka jannatu adnin yadkhulunaha, aljanna zama sai sun shige ta, sai dai dan bakin ciki ya mutu.
To, an zo kan karatun. To, mu wallahi ba ma bakin ciki ba ga sahabbai ba ma kowa fatan mu ya shiga aljanna, amma duk wanda annabi ya ce ba zai shiga ba, ba ni ba ne na cire shi ba, Allah ne, dan haka ba zai shiga ba. Ba ni ne dan bakin cikin ba, Bukhari ne ya ruwaito, kuma an san gun wanda ya ruwaito. Ni ba ni na ruwaito ba. Kuma shari'ar gindin tafki tana na Bukhari. Wanda za a zo da su ya ce in san su san sahabbai na ne, a baza masu ba a kore su ana su shiga, ka faɗa ɗan bakin cikin da na haƙiƙa waye. A ni ba ni ba ne, ba ni da hannu a faɗa ko a ruwaita ko a rubutawa, gani ne na faɗa. Yana nan danyoyi barkatai za a zo da su a ce sahabbansa ne, a kore su ana su shiga a yi wuta da su. Kaga ka nemo ɗan bakin cikin dai waye, sai sun shiga sai dai ɗan bakin ciki ya mutu. To ai ba ni na ce ba za su shiga ba, waɗanda aka ce ba za su shiga ba, ɗan bakin cikin da ya faɗa dai ka san waye, kuma akwai a littafin ɗakinka, in kuma babu kai wata sabuwar lacca. Ba ni ba ne ɗan bakin cikin, ba ni ba ne, ruwaita akai daga gunsa, shi kuma ya ce Allah ne ya gaya mai haka za a yi. To wannan ayar da ya kawo, minhum zalimun li nafsi, minhum muqtasid, wa minhum sabiqun bil khairati bi idhnillah. Sai Allah ce zalika huwa al-fadlul kabir, jannatu adnin yadkhulunaha zuwa ƙarshe. Wato wani abu ne a nan fasar da ta kala kato, wasu a dalilin san rai sun yi ta, amma da zai koma littattafai ya duba ba zai zo wannan lace jahannan ayar ba. Ƙwarai kuwa, maganar da tafi yawa zalimun li nafsihin nan kafiri ake nufi. Eh, daraja ta biyu fasiki ake nufi, munafiki, kafiri munafiki. Kaga da kansa yanzu ya maida sifar zaluncin kuma a cikin tabirin Qur'ani kafirci, fasikanci, munafunci. To ta il shubhar da ta zo a ayar yadda Allah ya yi kwado ya jero su su uku, zalimun li nafsihi, kar ku damu lisha tana da tsayin lokaci. Zalimun li nafsihi, ku tara hankali, zalimun li nafsihi na ɗaya kenan, muqtasidun na biyu kenan, sabiqun bil khairati na uku ko. Sai Allah ya ce zalika huwal fadlul kabir. Yanzu a kwabarsa ya yadda cewa zalunci mutum ya zalunci kansa, ma'ana bai saba wa Allah, Allah ya hana shi yayi, Allah ya sa shi ya ki, zalika huwal fadlul kabir, falala ce ta Allah babba gare ka. To ai haka ayat ta nuna, ba magana shiga aljanna kawai ba, ta sifanta aikin zalika huwal fadlul kabir. A tara hankali.
Sun yadda a tafi haka saboda kawai su kwaci wancan azzalimin suka ɗauko aya. To bari in ba shi aiki, bai san ƙur'ani ba. Zalika huwa al-fadl al-kabir, ko muqtasidun ba da shi ake ba, bi shiga ba. Ko muqtasidun shine wanda ya ce khaladu amalan salihan wa akhara sayyi'a, su ne muqtasidun, ko su ba su shiga cikin zalika huwa al-fadl al-kabir ba. Al-fadl al-kabir as-sabiqu bil khairat. Akwai ayat tace sabbaqu bil khairati aw ta qira'ar, akwai ma qira'a subbaqu bil khairati, akwai ta qira'o'i ne duk akwai. Amma barin fito muku na farko zan tsallake saboda ba lokaci, zan ɗau ta ƙarshe saboda in fito muku da abin. A gurguje a koma a duba aya ta 124 a Bakara, 145 a Bakara, 229 a Bakara, 21 a Shura, 24 a Shura. Mu tsaya iya waɗannan a gurguje. Idan aka je aka yi karatu a cikinsu za su fito masa da wannan ma'ana. Kuma bizzati Muawiya Allah sai da ya ishara da shi a wannan zalimin nafsin, Allah ya ishara da karar da Muawiya ake ƙwarai. Amma dan in fito muku da ita, watakila ita ba dole ku gane ta ba. Ku duba daga 21 zuwa 24 cikin Shura, kwa ga Allah subhanahu yana cewa tara zalimina mushfiqina mimma kasabu wa huwa waqi'un bihim. Kun ga shi ne yana faɗa cewa azzalimanci ana faɗa jannatu adlin yadkhuluna, za su shiga aljanna. Kuma nan ayat tana waro akwai azzaliman da za a tsaye da su su dinga karkarwa akan aikar su, wa huwa waqi'un bihim, kuma azaban nan sai ta same su, ba mai hana ta faruwa. Wallazina amanu amil salihati fi rawdatil jannati, ya kora da me yarfe ce la as'alukum alaiha ajran illa al mawaddata fil qurba. Dan ya fito da suwa ake azzaliman, ya ce to rigimar da ake a nan magana ake kan azzaliman da suka juyawa annabi baya suka zalunci zuriyarsa. Gashi annabi na faɗa saƙona da na iyar da ku tukwicin da Allah ya ɗora muku, ku so ‘ya'yana da zan ban ƙur'ani in ban muku su. Karatun ya fito ko bai fito ba? To amma bari in ɗauko wani abu da zai shi da ba dole gane wannan ba, ku kun gane yanzu a gurguje na baku. Bari mu buɗe suratul waqi'a. Ga suratul waqi'ati, jama'a ku tara hankali. Wannan sabiqun a minhum menene na farko baƙi muka yi? To musallami baƙin mu wace ce kowa? To takwara aka samu, mun samu shehun Nabahani, Allah ya sa ya ɗau tutar mai sunan. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Tawaffana muslimin wa alhiqna bis salihin wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Sauri man. To masha Allah.
Jika ne.
To jikanka ne?
Jikoki ne.
Bara jikokinka ne du. Barakallahu. To subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. Allah ya ɗayyaba, Allah ya musu albarka. Ku tara hankalinku nan. Mutum nawa Allah ya faɗa? Minhum wa? Minhum kuma? Wa minhum? To ga mu a cikin waƙiya za ta yi bayanin su. Sai Allah ya ce wa kuntum azwajan thalasa. Waɗancan ukun ake magana. Aure biyu nau'i uku. Wanne ne aure biyu nau'i uku? Ashabul maimanati ma ashabul maimana shine ashabu ashabu, maimanatu maimanatu, azwaju kenan ɗaya. Wa ashabul mash'amati ma ashabul mash'ama, ashabu ashabu zauju, mash'amatu mash'amatu zauju, aure ɗaya biyu. Wasabiquna sabiqun, sabiquna sabiquna zauju, aure ɗaya na uku. Azwajan salasa, ashabu ashabu ɗaya, maimana maimana ɗaya.
Ashabu ashabu biyu, maimana maimana biyu, sabiquna sabiquna uku, azwajan salasa kenan. To aina karatun yake? Ulaika almuqarrabuna fi jannatin na'im. Sai aya ta haɗe dukkan ukun nan, ta ce muqarrabai ne a aljannan ni'ima. Ya kai ai ba magana ga ashabul mash'ama, ga ashabul mash'ama yan wuta, Allah na cewa ulaikal muqarrabuna, ya haɗe su a hukunci. In ka ce a can an haɗe, nan ma an haɗe. Yadda ya haɗe a can uku, ya ce fi janna, ya ce jannatu adlin yadkhuluna zalikal fadlul kabir, nan haka ya faɗi har ashabul mash'ama ya ce ulaikal muqarrabun biwari. To dan ka gane ni ne akan gaskiya ba kai ba, ko mun je lahira. Mu bi ayoyin ƙarshe a nan. Allah ya tantance ya rabe su ashabul mash'ama nan me yake nufi? Yana nufin ashabul mash'ama ulaikal muqarrabun, ashabul maimana ulaikal muqarrabun. Sai waro biyun can, yana nufin ula'ikal muqarrabuna nan kadai, sabiquna sabiqun, su kadai su ne muqarrabuna, ko ashabul maimana ba su shiga cikin wannan sahun ba. Sai ya waro su. Duba abin da yake faɗa aya ta 27, sai kuma waro waɗancan da farko a daraja ta azwajan na ɗaya, sai ce wa ashabul yamini ma ashabul yamin, azwajan salasa ya zawwaja ashabul yamini ma, yadda ce ashabul maimanati ma. Kaga yana ga ma wancan karatun zan maka bayani. Yace ashabul yamini ma ashabul yamini, to su ba muqarrabuna ba ne, ga matsayinsu, ga iya matsayinsu. Fi sidrin makhdud wa dalhin mamdud wa zillin mamdud wa ma'in maskub wa fakihatin kathira la maqdu'atin wala wa furshin inna ansha'nahunna waja'alnahunna qurban li ashabil yamin, li ashabil yamin. Wannan ya ce shine ya tabbata li ashabil yamini, shine iya maqaman ashabul maimana, ba su shiga muqarrabuna ba, ga iya maqamun su a nan suka kare ni'imomin aljanna. Amma muqarrabuna ya ce asabiquna sabiquna kadai. Sai kuma ɗauko ɗaya azwajan salasa din ga ta, sai ya ce ni bayan sullatu min lawalina wa sullatu min lakhirina. Ku kula ya rabe a baya can can da ya ce sullatu min lawalina a sabiquna sabiquna, sai ce wa qalilun min abi, ce wa sullatu min al-akhirin. Amma a waɗannan biyu sai ce sullatun min al-awwalina wa sullatun min al-akhirin, gama gari ne makamin can kuwa ya raba biyu, sullatun min al-awwalina qalilun. To duk karatu ne ba lokaci da an fito muku da al'amura da ba ku taɓa ji ba, amma ku tsaya ku ji. Sai kuma ɗauko azwajan salasan can na biyu, sai ce wa ashabu shimal, ba su ne ashabul mash'ama ba. Sai kuma tasniya zaujanta shi, sai ce ma ashabu shimal, ma'ana saurari bayanin su waye waɗancan da na faɗa a dunkule ga su a bayani. Me ya tabbata gare su? Fi samumin wa zillin labaridin wala innahum kanu qabla zalika. To ga sifan Muawiya at-tarafu. Kuma an kana so koma Qur'ani, wai za aradna an nuhlikal qura amarna me mutrafiha. A koma karatun can kuma inda da lokaci da na dinga jama hadisai da mutrafi nan ka gani annabi ya faɗe ta daki daki, sifan Muawiya ce. Kanu qabla zalika mutrafina wa kanu yusirruna alal wa kanu yaquluna idza mitna wa kunna turaban wa izaman a inna lamab'usun. To wannan ita ma ba sai na ba lokaci, amma dama na fitar muku. Kun san Abu Sufyan yana makance, ya je samu Sayyidina Usman Ibn Affan, Allah yarda da shi, yake ce masa talaqafuha ya bani Umayyah talaqqufal aulad lil qura. Ku tafi wannan yilafa ku yi wasa da ita kamar yadda gwanayen yara suke da tamaula a filin bal. Wallahi ma min jannatin wala nar. Ƙarya yake, ba wata wuta ba wata aljanna. Haka Abu Sufyan ya faɗa, Sayyidina Usman ya daka tsawa.
Ya ce wallahi ba wata wuta ba wata aljanna, kawai mu moce rayuwar mu miƙe kafa, in an mutu an mutu kenan. Ga karatun wai wa kanu yaqulu a idza mitna wa kunna turaban wa izaman a inna lamab'usun. Na kawo muku littattafan da suka kawo wannan da asani da ingantattu ko ban kawo ta fito da suwa ake a nan ko bata fito. To ba lokaci, saboda lokaci ya tafi. Abu na ƙarshe da ya kamata ku yi haƙuri mu yi magana sai da Shehu Usmanu, dan za ta iya ɗibar musamman 'yan maja. To na fi su sanin Shehu Usmanu dukansu, amma sako mana Shehu Usmanu tare da mu. Shehu Usmanu yake wanda zai tawo tafiya to wanda zai tafi Shehu Usmanu a nan yake sashi.
Bai ne magana ta ƙarshe ita ce magana da na taɓa karantawa a nan gurin, wacce Shehu Usmanu ɗan Fodiyo ya a wannan littafin, ya faɗi cewa wa min tawqirihi, ga sunan littafin Ittiba'us Sunnati, in dai sunna annabi zaka bi. Shi yasa yana daga cikin dalilan da yasa kaga Ahlus sunna suna girmama waɗannan mutanen guda biyu, a Shehu Abdullahi Gwandu da kuma Shehu Usman dan Fodiyo. A iya sanin mu da waɗannan mutanen, wallahi mutanen kirki ne. Duk abin da kaga na fahimtar addini ba su yi ba, to a iya fahimtar mu ba su kai zuwa gare shi ba ne. Shi yasa har abada ba za mu taɓa.
Kaji shakki wai abin da su sun yadda da shi Shehu Usmanu manya ne, abin da aka gaba su ba ilimin su ne bai kai gare shi ba. Yanzu su sun gano dan aikar a ce to ai ba sa kaza ba sa kaza, shine yayi wannan walan keluwar, ilimin su ne dan kadan. Amma yanzu su sun je sun yi karatu a Ummul Qura sun dawo za su biya wasu shehun karatu. To a mun ji mun gode Allah kuma yasa da gaske yake cewa lalle suna girma Shehu Usmanu. To yanzu za mu sa shi ya faɗi me Shehu Usmanu ya faɗa mai daɗi har ake wannan farautar da shi sunan Shehu. To idan ya gama faɗa ya saurare mu, mu ne ‘ya'yan Shehu Usmanu. Za mu gaya masa mai Shehu Usman ya faɗa kan wannan magana. Muna fatan ya karɓi shirya daga Shehu Usmanu, kai zama yaudara ce ta sa ya yi masa wannan yaban. Kuma da Abdullahi Gwandu na takaita iya biyun, da ya ƙara da Muhammad Bello shi ma da na zo da shi, da ya ƙara da Atiku da na zo da Atiku, da duk wanda ya ƙara da shi in dai a manyan malaman sarakunan jikokin shehun ne zan zo masa da shi nan. Amma biyu ya faɗa, to bari in ba shi amsa da littattafan biyu kusa shi.
Dan Fodiyo ya faɗi wannan magana, ya ce wa min tawqirihi sallallahu alaihi wa sallama birrihi wa birri alihi wa zurriyyatihi wa ummahatil mu'minina, girmama mutanen gidansa da kuma girmama matansa, kama khassa alaihi salamu, kamar yadda annabi hadda alaihi salamu, kamar yadda annabi ya kwaɗaitar, wa salaka salafu salihu, magabata na kirki suka shiga wannan hanyar, Allah ya ƙara musu yadda. Yace Allah ya ce inna ma yuridu Allahu li yudhhiba ankum rijsa ahlal bait, wa qala ta'ala, Allah ya ce wa azwajuhu ummahatuhum. Sai ya ce wa min tawqirihi wa birrihi sallallahu alaihi wa sallama, yana daga cikin mutunta annabi, sai ya ce tawqiru ashabihi, girmama sahabbansa, wa birruhum wa ma'rifatu haqqihim, da kuma sanin haƙƙin su sahabbai din. Shehu ya ce wa littida'u bihim, da kuma koyi da su, wa husnul sana'i alaihim, da kuma kyakkyawan yabo akan sahabban annabi, wal istighfaru lahum, da kuma neman musu gafara in ji Shehu, wal imsaku amma shajara bainahum, da kuma kame baki akan abin da ya gudana na saɓani tsakaninsu in ji Shehu. Allah ya ƙara ma Shehu karama. Wa mu'adat, Shehu yake da kame baki. Yanzu dan girman Allah, duk wanda suka zo yanzu a nan ƙasar suke taɓa mutuncin sahabban annabi da sunan saɓani ya faru, anya kuwa sun san darajar Shehu Usman dan Fodiyo, suna girmama shi, suna mutunta shi? Risalar ma da suke karanta ƙarya ne, ba su yarda da ita ba. Abu Zaid al-Qairawani ya faɗa. Wa mu'adatu man adahum, da kuma gaba da duk wanda ya gaba da sahabbai, inji dan Fodiyo. Na manta da na zo Tazyinul Waraqat na Abdullahi wanda zaka ga abin da ya faɗa akan sahabbai a cikin farko farko a muqaddimarsa. Sai yake cewa walittirabu an ikhbaril mu'arrikhina, Da yin watsi dangane da masu ba da labari, wa jahalatin ruwati, da kuma jahilai masu ruwaya, al-mubtadi'in, yan bid'a, alqadi'ina fi ahadin minhu, wanda zai soki ɗaya daga cikin waɗannan sahabban. Yanzu a istilahi na Shehu, duk wanda kaji ya buɗe baki ya taɓa mutuncin wani sahabi na Annabi, ɗan bid'a ne ko ba ɗan bid'a ba ne? Sannan yake cewa Allah ya faɗa, ya ce Muhammadu Rasulullah, ya ce wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar, ya kawo laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta ash-shajara, ya kawo rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi. Wannan aqidar da Shehu Usman dan Fodi yake kanta ita ce aqidar da tabi'ai ke kai, tabi'u tabi'ina ke kai, har zuwa ita ce aqidar da Ibnu Taymiyya yake kanta. Kuma mu ma ita ce aqidar da muke kanta, kuma a kanta muke fatan Allah ya kashe mu ya ɗauki ranmu. Kuma duk wanda muka ji ya ci gaba da taɓa mutuncin sahabban Annabi, na farko mun bar shi da Allah, na biyu kuma za mu ɗauki matakin da za mu iya. Allah mun san sai ya kara mutuncinsu, kuma yana yi kusa ko nesa.
To, kafin mu je kan Shehu, batun cewa za a ɗau mataki wanda za a iya, ni ba wanda na hana ya ɗau mataki kaina, ba wanda na hana, ba kuma wanda nake wa magiya ko nake rarrashi. Maganar da nake faɗa ɗaya ce, duk irin abin da za ka yi a kaina, in baka bani hujja ba, ba ka da galaba kaina. Magana ɗaya ce wadda su ita ce wannan kalmar da yake bai wuce ita ce ba dai take neman kubcewa a bakinsa, kashe ni. Ita ce dai magana, za mu ɗauki matakin da za mu ɗauka, ita kenan. To wannan ɗan baya tsoron wannan matakin, da na ciki da na waje, duk mai ganin rayuwata ta tsare mai gaba ya shirya yadda zai kauda ni. Magani na ba a mutuwata ba ne, a ban amsa ne. Ibn Taymiyyah da kake faɗa yana ina yanzu? To dan na mutu kana zaton nitawa aqida tsayawa za ta yi? Kuma kana zaton in na mutun kai zama za ka yi? Haka wannan fara da ita, ku je duk matakin da za ku ɗauka, ciki da waje ku ɗauka. Asararru. Game da Shehu, alhamdulillah, wannan magana ta Shehu ko a cikin muƙaddima akwai. Ai mun kullum abin da muke faɗa kin yadda Shehu ya faɗa, inda ya zama daƙiƙi ba gidaje, ai bai ji inda Shehu ya ce a bar maganar manzon Allah ba, inda gun ya kawo. Akwai inda annabi ya ce, Dan Fodi ya ce annabi ya faɗa ku rabu da shi, ya zafafa, ya ce musu azzalumai, ku ce mujtahidai. To ga maganar Muawiya yadda Shehu ya ta. Wannan littafi bayanu jubul hijira, bayanu jubul hijira alal ibadi wa nasbil imami wa iqamatil jihad. Kuma wannan littafi gashi ai na karanta sunan littafin, sarkin musulmi na yanzu shi ya buga shi, ya tattara littafan na Shehu, muhtaratu na mu'allafatu Sheikh Usman ibn Fodi ta gama da wala bi rahmati. To a mujalladi na uku, guda uku ne a wannan na ukun gashi shafi na 170, ga abin da Shehu Dan Fodi yake faɗa. Wa muddatu khilafati, yana magana kan Sayyidina Al-Hasan dan Sayyidina Ali, ya ce mudda khilafa Sayyidina Al-Hasan alaihi salam sittatu ashhurin, wata shida. Wa hiya takmilatu ma zakarahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min muddatil khilafa. Wannan wata shida da Sayyidina Al-Hasan yayi ya kammala ragowar kwanukan da suka kare, za a sallami khilafar Annabi ta tattara ina ta ina ta Allah ya ɗauke ta. Bai yadda wannan ƙazami ya shiga cikin wannan mudda ba, sai aka turo tsatsarka ya karɓi wannan karaga a wannan tsakani, sai da ta cika cif muddar hilafa ta ƙare, sun matakunu mulkan atutan. Cewa ce dama 30 na cika, Allah ya gama tsarawa mulki, hilafa ta tsarki ta ƙare, Mulkin ƙazanta zai fara, azudan zalunci, wato wanda yake na mai cizo da dafi, zalunci mai cizo. Siyasa Alhassan ya zo ya tare muddar 30 ta cika, sannan mulki ya fara. Sun mata kunu jabarutan wa fasada. Sannan hilafa za ta kuma rikidawa daga mulki a dudi ta koma ta zama kama karya da barna a ban ƙasa. Yazidu kenan da abin da ya biyo ba mulkan adudan ubansa. Fakana kama qala alaihi salam. Shehu Usman ya ce to yadda annabin nan ya faɗa haka akai. Alhassan na gamawa ya ce to ya ce takmilatu ma zakarahu min muddatil khilafa, mudda khilafa nan ta ƙare, an gama khilafar annabi sai mulkan adudan bakin zalunci ya fara, inji Shehu Usman. Sarkin musulmi Sa'adu na yanzu shi ya buga littafi kwafin wannan, ina da shi a wani kwafin, amma na ɗauko nan saboda mahallin ƙadasarsa cewa mai martaba ko mai alfarma sarkin musulmi shi ya buga wannan. Ku ji wani abu da ba ku taɓa ji ba, yau ku ji daga Shehu Ɗan Fodiyo. Da haka yana ji ga Shehu yana faɗa, shekara 30 da ta ƙare aka gama hilafa zalunci ne ya shiga. Wannan maganar da ya faɗa wadda muke ta faɗar mu ma yau kuma ta tabbata a bakinsu, shi ma Shehu Usmanu haka ya ce. Ya ce daga shekara 30 hilafar Alhassan aka gama hilafa, zalunci baki ya fara. Mun raba da Shehu? Mun yi gam da Shehu. Ku tsaya ku ji Shehu ce na tsallaka saboda ba lokaci. Fa aqama biha fasara amira, fa aqama biha. Sayyidina Alhassan ya koma Madina, al'amarin duniya ya fi ƙarfinsa, ya baro can Kufa kenan, masarautar mahaifinsa. Tunda ba mulki yanzu ya zama talaka, an sunce mulki daga gidansu ya koma gidan Hindu, ya taso ya dawo gindin manzon Allah ya tare, ya komo gun annabi. Allahu akbar. Ku ji da kyau, Shehu Dan Fodi yake faɗa wannan. Fasara amiru Marwana ya subbu wa ya subbu abahu alal minbar wa gairi. Yace duk wannan kaskancin da suka yi mai bai ishe shi ba, dan annabi ne da ya yanka mar rago, ya haifi babarsa ya haife shi. Yace duk wani ɗa yana bin ubansa banda Hassan da Husaini, ni ne ubansu. Yace amma haka Marwanu amiru ha gwamnan Makka, Sara ya subu wasu bai dinga daddan namar zagi a membari, yana zagin babansa a gaban annabi. Annabi na ci zai kama sunan sai dai Ali ya kukkunduma ma zagi, ya kukkunduma wa Alhassan zagi. Alhassan na zaune sai da ta kai ga Juma'a ya haƙura da huɗu ba, sai dai an tada sallah jibi, saboda yana kallon zai na kallon sa zai dinga kama sunan mahaifinsa yana kukkunduma ma zagi, yana zagin Sayyidi Ali. Annabi na ci. Marwana zai hau mimbar yana wannan rashin mutuncin fasiki, ‘'ya'yan iska kuma sun ce radiyallahu anhu. Ya ce wa gari, ya ce kai ba ma akan mimbarin ba, zagi ko ta ina a zagi al'azagi Alhassan. Alhassan na ji ga mulki an ƙwace daga hannunsu. Wayu baligu fi azawu, ya ce ya kai matuƙa gun cutar da shi, duk abin da zai yi ɗanɗana wa Alhassan bala'i shi yake tunani. Ya ce bi mal mautu dunahu, cutarwa wadda gwamma ya mutu da abin da aka dinga mai, in ji Shehu Usman. Wa huwa sabir mutasibun, ya ce gashi mai haƙuri, ya haƙura ya bar wa Allah, ya sa wa ikon Allah ido. Mu daɗa tsallaka gaba, ku ji wani abu da wannan kun san shi, wannan ne ba ku sani ba. Ga wata magana da Shehu yake, awwalu man talaqqal qudubaniya, ya ce bayan wafatin manzo Allah kujerarsa ta haƙiƙa ita ce ake cewa qudubaniya, kujerar hilafa ta haƙiƙa ba ta mulkin duniya, tasarrufatu na manzon Allah na makami. Yace farkon wanda ya hau wannan kujera bayan ma'aiki yayi wafati sallallahu alaihi wasallam ya ce Fatimatu Zahra. Yace ita ce ta hau halifa hilafar manzon Allah, ita Allah ya dora akai. Muddata hayatiha, iya rayuwarta ita ce halifar manzon Allah, hilafar ta hakika. Yace hilafa bata, ya ce sayyidina Abubakar bai zama halifa na hakika ba sai sun manta kala sai da ta rasu.
In ta kalar ila Abi Bakar, sannan khilafa ta koma gun sayyidina Abubakar. Amma radda take rayuwar nan kwana 60 ya ce sayyidina Abubakar ba halifa ba ne. A zahiri yake halifa, a gun Allah na Fatima ce halifa. In ji Shehu Usman. Sai da tara su sayyidina Abubakar ya zama halifa. Sannan ta ciru zuwa ga Umaru, sannan ta ciru zuwa ga Usmanu, sannan ta ciru ga Ali, sannan ta ciru ga Al-Hasan, sannan aka kulle wannan khilafar a wannan gadan. Duk wani kudubi ma da zai hau, yar kujera ce karama, ba wannan karagar ba. Kun taba jin wannan? To ga ta yau ya tono mun gaya mai. Shi abun shi Usmanu ma wannan kwanukan da na Fatima ta ita ce halifar manzon Allah. Ga wani sabon karatu da ya tono. Da haka Allah ka ƙara wa Shehu karama. Jama'a, ga zantuttuka da ya kawo nan ba lokacin tsallake a littafin na gaba mai suna Najmul Ikhwan. A tsallake su mu je ƙarshe sai ya ce duk maganganu ne kan Muawiya. Ku ji da kyau da cewa Muawiya azzalimi ne, in ji Shehu Usmanu. A ƙarshe sai yake cewa wa qad awradahu akhi, wannan zancen duk da na kawo ƙanina mana ɗan uwana Abdullahi awradahu fi kitabi da ya ulil amri wal mujahidin. Ya kawo duk wannan bayanai a nasa littafin. Ku duba tawalu irin na Shehu. Shekara 17 ya girmi Abdullahi Gwandu da ita. Shi ya riƙe shi, shi ya koyar da shi. Amma gashi nan yana shahidi da shi kamar malaminsa. Yana cewa ƙanina Abdullahi ya kawo wannan maganganun a littafinsa. To ina yayye ga yadda ake ko ga yadda yayye suke riƙe ƙanni. Ga Shehu Usmanu yana shahidi da maganganun ƙaninsa Abdullahi. In kun nuna malawa su kun yi daidai, ga kuma wansa da ya bar nan sai na mala Shehu Ibrahim al-Mu'azzam. Kuma kun san wani abin mamaki, shekarun da Shehu Usmanu ya ba wa Abdullahi Gwandu su malam Mu'azzam ya ban daidai wa daidai, shekara 17. Haka Shehu Usmanu ya girmi Abdullahi, Shehu Abdullahi haka shi ma ya girmi. Kun ga koyau zikiri da shi muka yi ana. Ana cewa ya wuce sallah, yana cewa ni zan yi. To haka yayye ya kamata su riƙe ƙanni. Ya ga a matsayin Shehu Usmanu shi ya riƙe Abdullahi Gwandu. Duk wani abu na Abdullahi gun Shehu Usmanu ya same shi. Bai san Fodiya ba, Shehu Usmanu ya sani. Amma ga shi yana shahidi da Shehu Abdullahi a littafinsa. Yana cewa ƙanina Abdullahi duk ya kawo wannan maganganu a littafinsa Diya Ulil Amri wal Mujahidina. To ga Diya Ulil Amri wal Mujahidina na Shehu Abdullahi. Amma tun da ba lokaci bari faɗi shafukan. Me Shehu Abdullahi ya faɗa, dan shi ma kun ga kamar sun sani haɗa ka suka haɗa su, ana da Abdul da Shehu Abdullahi da muna ƙaunar waɗannan. To Shehu Abdullahi, na san dai Shehu Usmanu ya fita daga wannan ƙaunar yau babu, tunda dai gashi ya faɗa Muawiya zalimi ne, kuma ba shi ya faɗa ba, annabi ne ya faɗa. Maganar da Shehu yake faɗa kar a yi ta malaman tarihi, amma Shehu ya ce a bar hadisi. Shi Shehu an gaya ma dusa ne tubalin toka irinka. Shi cewa yake bulwai dubu ko da no Abdul Qadiri masun narare ko Umaudu wali in a ce na kan ko da nusi da Abubakar masun narare ko Umaudu zabi. Haka Shehu ya ce ko Abubakar ya fi saba da annabi a watsar da shi, ba Muawiya ba, da suna ya kama shi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce amma al-khilafatu al-khassatu bil khulafa al-arba fi qawli al-khilafatu ba'di 30 sana, khilafar da take ita ce khilafa ta gaskiya wadda halifofi huɗu suka yi, hiya niyabatun anin nabi, shekara 30 ce wadda aka wakilci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fi umum misali muslimin iqamati din lahum wa siyanatihim ala sunnati min ghairi khurujin ana fi shay'in. Ita ce shekarun da aka kwatanta rayuwar manzon Allah ba a fita a wani abu na tsarin rayuwarsa ba. Wa amma allazina baddalu siratahu, waɗanda suka canja rayuwar manzon Allah da rayuwar Kisra da Kaisara, suka ga annabi baya ba su sha'awa, suka ɗauko rayuwar mushrikan Rum da na Farisa. Yace fahum mulukun, wannan sarakuna ne, ba halifofin manzon Allah ba ne.
Sarakuna ne ba halifofin manzon Allah ba ne. Zaka ce ai bai ayyana ba, sai in ce to nan a shafi na 115 ne cikin Diya'ul Hukami fi ma lahum wa alaihim min al-ahkami. To kuma Diya'ul Amri wal Mujahidin da Shehu Usman ya faɗa yanzu, kaga ga abin da yake faɗa. Amma allazina baddalu siratahu, waɗanda suka canja sirar manzon Allah, rayuwarsa da rayuwar wasu, fahim mulku ya ce ba halifofin annabi ba ne, waɗannan sarakuna ne. Umar ɗan Khattabi ya ce da Salmanul Farisi, amalikun ana am khalifa? Ku ji fa, Sayyidina Umar yana tuhumar kansa, khilafa nake ko mulki nake? Waye tambaya? Salmanul Farisi. Salmanu ga yamun, ku ji fa, Sayyidina Umar yana tambayar Salmanu, Salmanu ga yamun, tsakaninka da Allah ni halifa ne ko sarki ne? Qala lahu Salmanu, Salmanu ya ce in anta jabaita min ardil muslimina dirhaman aw aqalla aw aksara summa wada'atahu fi ghairi haqqi, dan aka sa aka karbo wata dukiya da sunan kujerar da kake kai, aka zabari jibaya zabari na dukiyar da take hannun al'umma ko account na gwamnati grant da sunan wannan kujera wanda ba kai ka juya ka same su ba, sannan ka ciyar da dirhami ɗaya a wata buƙata ba ta al'umma ba, fa innaka malikun, kai sarki. Ba gaskiya ka ce in gaya ma. Idan kai tasarrufi da dukiyar mutane a san ranka, ba halifan annabi ba ne kai, sarki ne kai, gairu khalifatin, ba halifa ba ne. Shehu Abdullahi ce kawo Suyudi fi tarihin khulafa, Suyudi ya kawo wannan magana a tarihin khulafa, in ji Shehu Abdullahi Gwandu. Mu tsallaka gaba, ga wata tambaya na cewa Sayyidina Umar wataran ya ce la adari ana khalifatun am malikun, kai ni na kasa gane wani halifan annabi ne ko sarki ne ni. Fa in kuntu malikun fa za amrun azim, ya ce idan ya zama na Allah ya mun talala ya zama sarki ne ni, ya ce musiba ta same ni, musiba ta ji. Sayyidina Umaru kake amintar da wani galliga horo, ya ce ya qaru fa qala qailun ya amiral mu'minin inna bainahuma farqan. Wani sai ya ce mai ba amirul mu'minin, da bambanci tsakanin ka zama sarki ko halifa ne? Qala ma huwa, ya ce qala, ya ce akwai. Qala ma huwa, ya ce me bambanci? Qala khalifatu la ya'khudhu illa haqqan wa la yad'uhu illa fi haqqin. Yace ai khalifa ya musu wannan bayan cewa wanda duk zai tasarrufi da kwabo na musulmi ba a haƙƙin su ba, wannan azzalimi ne, sarki ne, abdi ne. Ya kawo a ƙarshe ya ce to ba su gushe ba suna gudun a ce musu sarakuna, in ji Shehu Abdullahi Gwandu, hatta kai ga ƙala Abu Sufiyanu lil Abbas, Abu Sufiyana ya ƙala lil Abbas, ya ce da Abbas ibn Abdul Muttalib, laqad azba mulku ibn akhika al yawma aziman. Kaji su abin da suka sani, kai mulkin dan dan wannan naka ya girmama, yana nufin annabi. Fa qala sai lahul Abbas bal laysa bi malikin, ya ce bal, ya ce kul kulka kuma cewa da manzon Allah sarki, laysa bi malikin, ba sarki ba ne, inna annubuwa ce ka ce masa annabi, kana cewa wani mulkin dan dan uwa, ka ce annabta dan dan uwa ta girma. Qala na'am, fa idan ya ce tuba nake tuba. Ku ji da kyau, ya koro zance ya ce mu al'ummar annabi khilafa aka ba mu, aka ba banu Isra'ila mulki, su aka jarraba da mulki. Ya koro zance, ya koro zance har zuwa batun yadda ta zama shura, yadda ta zama ikhtiyari, yadda ta zo kan Sayyidina Ali. In tsallaka kan maganar Sayyidina Ali, ya ce fa akharja Umaru an bani ila ahli shura, sai na Umar bai ba wa wani ɗaya a 'ya'yansa gado ba, in ji Sayyidina, in ji Abdullahi Gwandu, ya ce bai yadda wani ɗansa yana da 'ya'ya rututu, amma bai nuna ɗaya a 'ya'yansa ya ce zama halifansa ba. Yana ishara da wa mulkin Muawiya, ala anna laysat mulkan, saboda ba mulki bace, ce mulki ake gado, hilafar annabci cancanta ake nema. Ku ji da kyau. Summa ta'ayyana Aliyun radiyallahu anhu, ya ce abu ya zo kan imami, abu ya zo kan imami ba'du islam yabqa misluhu, ba wanda yake a duniya kamar sa a wannan lokaci. Fa bay'ahu man asara la haqqa ala la hawa wal akhirata ala dunya. Daka duk wanda ya zaɓi Allah akan san rai, ya zaɓi rayuwar lahira kan duniya, ya koma bayan Ali, ya masa mubaya'a.
Kenan duk wanda ya juya wa albaya ya zaɓi son zuciya kan Allah, ya zaɓi duniya kan lahira. Ala tara anna Umar bin Abdul kana khalifa, ya ce baka ga Umar dan Abdul Aziz ba, shi khalifa ne, la malikan, ba sarki ba ne. Saboda ya ce salaka lam fala yasluku turuqal istiqamati illa khalifatu wa amma al muluku, su ku sarakunan nan fa galib awalum ghayr madiya, mafi yawan ɗabi'un su ɗabi'un banza ne. Ya kora ya ce inna ma adaltu fi hadha. Abdullahi Gwandu ce na tsawaita muku bayani kan bambancin hilafa da mulki, li'anna juhala na yazunnuna anna al-mulka mahmudun fil islam, saboda jahilai suna zaton wannan sarakunan abai baɗan yabo ne. To a yau an ji da wa Abdullahi yake, kun duka wansa ya faɗa daga shekara 30 sarakuna suka fara. Ya kuma ce a dawo littafin ƙaninsa, dan shi ya yi kinaya ne, ya ce a dawo littafin ƙaninsa a duba, ƙaninsa ya yi bayanin me yake nufi. Sai ƙaninsa ya ce jahilai ba su suke nufin wannan sarakunan ababen kirki ne. Shi kuma ya faɗi sarakuna sun fara bayan 30 daidai, halifofi sun ƙare. Kun ga duk zaurance ake. Ya faɗi yanan ya ce a do littafin ƙarninsa a duba ƙarashi don ku gane rintsin. Me ya raba waccan maganar da Shehu yake zaurancen ta shi da ƙaninsa da wannan da nake muku? Ƙaninsa ya ce ƙala alaihi salamu, abin da wana yake nufi a can ya ce a dawo littafi na, inna hadha al-amra bada'a nubuwatan wa rahma. Hadisin nan da manzon Allah ƙala alaihi salamu ya ce annabta ce da annabta na fara, annabta da rahma, summa takunu khilafatan wa rahma. Yace annabtan nan za ta zama ba ni, za ta juye ta zama khilafa da rahma. Me bayan khilafa da rahma? Summa mulkan adudan. Khilafa na karewa, bakin zalunci zai fara. Summa takunu jabarutan wa fasada. Shafi 376. To zance da yawa, bari mu tsaya nan. Ko yana muka tsaya da na to hadda su diya tawili na biyu can a na uku ne, amma ma haɗa a gaba. A ƙarshen zance, ana sanar da ƙarin sati ɗaya. Ai na sanar cewa hatama an ƙara sati ɗaya a kai, saboda ta koma 15 ga wata maimakon 8 ga wata. Ya jama'ar annabi, yanzu kun ji a gurguje, kun ji Shehu Dan Fodiyo tare da wa yake? Kun ji ko ba ku ji ba? To ku kai musu sako, muna jiran su wa in adu udna. To masu karɓar ɗariƙa daga birimin ke fasi niyya su rufe ido, zan musu talqini. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. أي إقامة.
Alhamdulillah, zama na musamman kenan kuka saurara domin gabatar da raddi mai taken zomayen bid'a, wanda Sheikh Dr. Abdul Jabbar Sheikh Muhammad Nasir Kabara ya gabatar a babban masallaci na Jami'u Amirul Jeshi da ke unguwar Sani Mai Nage, karamar hukumar Gwale a birnin Kano. An yi wannan zama ne ranar Juma'a 4 ga watan 3 shekara ta 2016, wanda ni an Najjar Kodin Santa ne tattaki wajen ɗauko muku. Ga mai neman ƙarin bayani sai buga lambar waya kamar haka: 003768361 ko ya buga wannan lambar 08095008090, ko ya nemi na unguwar Tudun Yola Get Daura Furnitures. Mu haɗu a zama na gaba.